بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka, masu kallon wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, muna marhaba da ku a cikin wannan sati kuma da muke haɗuwa da ku kowane sati ranar Talata a nan ofishin wannan tasha na Africa TV 3 da ke babban birni na ƙasar Saudiya a nan Riyadh, wanda muke muka muku shirye-shirye wanda suka danganci wannan azumi, wanda muna gayyato baƙi ko muna zamna da wasu wanda suka zamanto mazamna a cikin wannan ƙasa mai albarka. Wanda yau idan Allah ya so ya raida muna ɗaya daga cikin wanda suka zamanto mazauna ne a wannan ƙasa mai tsarki, musamman ma a wannan gari ko mu ce birni na Riyadh, wanda muna marhaba da shi. Muna marhaba da ku, Malam Musa Muhammad, a cikin wannan shiri namu na Africa TV 3.
Muna amsawa.
To mun karɓa ku, Allah ya saka da alheri dangane da kiran da kuka karɓa namu.
Amin, amin. Amin.
Ai uwa masu kallon wannan tasha, kamar da kowane sati muke gayyato mutane wanda suka zamanto za su tunatar da mu abubuwan da suka shafi zamantakewar mu ko addinin mu ko faɗakarwa da sauransu. Yau idan Allah ya so da muna tare da ɗaya daga cikin bakinmu wanda Malam Musa Muhammad. To dai ni na fi son dai in tambayi Malam Musa da kanshi dai shi waye shi Malam Musa kafin mu fara bayani akan wasu abubuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Na'am, bayan mun isar da gaisuwa zuwa ga Allah mahalicci makadaici buwayi gagara misali, muka yi mafiyan halitta dubbai na salati marasa iyaka da shi da alayen gidan shi da sahabban shi da waɗanda sun kabi gurabin shi zuwa ranar tashin alkiyama. Muna yi ma waɗanda suke kallon tashan Africa TV 3, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, amincin Allah da yardarsa ya tabbata a gare ku a dukkan da kwasanci kawunan ku a daidai wannan lokaci. Malam Musa Muhammad Musa Kwamfuta.
A haɗa kwamfuta a cikin suna. To muna so mu ji tarihin kwamfuta na bayan ka mun yi bayani.
Na'am. Tarihin kwamfuta.
Kafin ka kare bayani waye Malam Musa, sai mu ji tarihin kwamfuta insha Allah.
Insha Allah. Tayyib, insha Allah. Malam Musa Muhammad Musa dan Ghana ne, a haifafen Ghana Kumasi, amma asali na iyayena sun fito daga Burkina Faso. Da haka ni ba moshe ne, yare na mosanci ne, wanda ake muna magana da harshen mosanci da kuma Faransanci. To amma ala hasabin inda aka haife ni da renon da an mini, ina amfani da kalma ta Hausa. Na'am, wanda yake a Kumasi aka haife ni a Ghana.
Masha Allah. A so kenan masha Allah, kusan dai in ce dai ba moshe ne kun ba gane ne duka an haɗa ba. To shi me tarihin wannan kwamfuta da ka faɗa kafin za mu fara?
Kwamfuta ya samu, na samu wannan suna dangane da aikin sirfani wanda daga Najeriya a lokacin da nake da zama a Najeriya. Saboda a wannan lokacin ana dan taba karatu saboda harshen Hausa, kuma sai kasance ba zai yiwu kana karatu baka da wata sana'a ba, sai lamarin ya zama maka mawuyaci. To don haka sai na bukaci in ta aiki a daidai wannan lokacin, kuma ina dan koyan abin da nake koya. To wannan lokacin akwai wasu ayyuka ne na riguna, idan ya zo ana kawowa kwamfuta ne kawai suke yin wannan. To in an kawo da an zo da shi daga wurin da nake aiki, na duba kawai sai in ce a wuce da shi.
Wani irin aiki kenan malam?
Sirfani kamar da irin wanda na sa haka.
Masha Allah.
Da kuma irin wanda ka sa haka, kaga wanda ka sa na hannu ne, amma zan iya dokan keke in yi.
A kenan ma kuma kana ɗinki ma da komai, masha Allah.
Komar ina yi. Kamar yanzu wanda na sa haka ni da kaina nake yi.
Ah, masha Allah, yanzu kai ne ka ɗinka wannan riga?
Ni da kaina na yi kumar, duk wani riga da zaka sa da hannuna nake yi.
Lallai ina ga kenan daga baya tana masu kallo za su nemi Malam Musa nan don su rinka kawo muku ɗinki kuma.
A saboda kagan su za su dame ka sosai. Wani zubin mutane za su so abin da ka sa su yaba, amma in ka caje su na farashi sai su ga cewa
A ba in Allah so ai masu kallon wannan tasha tamu na Africa TV 3, ina tunanin ko da ma za a samu su farashin, ai ba irin farashi na abin su farashin nasu special ne za a yi musu.
sai ga yana da wuya. Ta musamman ce.
Ta musamman ce za a yi musu.
Su 'yan gida ne. Haka ne.
Aiwa, su 'yan gida ne. To masha Allah Malam Musa, gaskiya mun gode da dangane da wannan bayanan da kuka yi. To Malam Musa, kuma akwai abin da na kula dangane da Facebook ɗinku. Masha Allah, na ga gaskiya kuna da wasu an shita haka na abin ga harkan da'awa ko tunatarwa da sauransu ma, har ma wataran ma.
Tashan Africa TV ma idan suna sanya wasu shirye-shiryensu za ka kama su don ya zamanto kai ma ka zamanto ana kallon tashan ta wajen shafinka. To kamar wani irin faɗakarwa ko in ce wani irin kwaɗaitarwa za ku yi ma matasan mu, musamman ma wajen fa'idantuwa da wa'annan tasoshi na Facebook da sauransu, wajen faɗakar da mutane dangane da abin da za su amfanar da su duniya da lahira?
Na'am. Tashin farko, dalilin abin da ya sa muka yunkura zuwa ga tasha kamar Facebook a yayin da ma mutane ba su ta'amali da kamar WhatsApp da sauransu. Mun yi la'akari cewa matasa sun durkufa da lokutansu gaba ɗaya a wannan shafi na yanar gizo-gizo. Kuma a wannan lokacin sai idan budurwa ta kawo hoto ta lika, sai mutane a zo ana like, ana comment, ana dai zantuttuka kin burge, ana yabawa da sauransu, wanda yake kagan yana da matsala da addininmu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a nan tarbiyya sai fara rawa. To wannan lokacin kuma akwai wa'yansu kuma masu wani akidu. Idan su suka zo suna yada akidu ne wanda yana fidda mutane a musulunci, koma bayan abin da ya kasance sunna ko koyarwar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
To haka sai mu almajiran muka ce ba za a yi haka ba, mu za mu yi amfani da wannan daman saboda mu shawo kan wayansu mutanen da suka gurbace ta wurin tarbiyya da addinin su baki ɗaya, wurin fadakar da su da tunasar da su, sai ana nashadar da su lokacin da ake yawan saka wake-wake da sauransu.
Wajen faɗakar da su da tunatar da su, na'am.
Sai mu muka canja abin, an ka komo da shi. Na farko ana karatuttuka, ana wazuzzuka, ana tunasarwa. Na biyu kuma ana taimaka ma waɗanda ba su da galihu, waɗanda idan sun tashi abin da za su ci da safe ko da rana, kai har inda za su bacci ma da kyar ne, ba san a ina za su kawo shi ba. Sai muka fara kwadeta da mutane, ai aikin Allah ko ta ina kasance kanka za ka iya yi.
Subhanallah.
To sai muka yi amfani da yanan gizo-gizo.
Masha Allah ta'ala.
To a nan aka samu mutane na koyan Alkur'ani. Wani malami idan ya zo ya yi fatawa, kai da kake baya ka kalli wannan fatawan da ya yi akwai kuskure, sai ka zo da fatawan ta gaske, ayan Alkur'ani da hadisai idan ka zo ka ajiye, sai ka warware tashi fatawan. To a nan sai muka fara samun mabiya suna ganowa lalle kan abin da ake faɗin nan fa gaskiya ne. To a nan bayan mun kudaitar da mutane, wannan mutane ransu ya kama. To a nan ana ciki sai a ce to ga wani mara lafiya yana kwance wani wuri. To a da can idan ba kan yanan gizo-gizo ba, a inda mai ke rayuwa mawuyaci ne a ce ka gan matsalan da yake faruwa.
Ƙwarai.
To amma a kan yanan gizo-gizo yanzu sai labari ta isar maka, sai mu kuma mu kaddamar mu gaya da mutane bayan Allah, sai a kokarta. A haka an yi ma mutane operation ta ɓangaren kidney failure da sauransu, an taimaka.
Kenan dai shafin a taƙaice dai ba shafi ne kawai na harkar addini da sauransu, inna ma har kamar abin da har ta wajen taimakawa mu juna zamantakewa da kuma da sauransu duka shafin ya haɗa.
Na'am. Ƙwarai, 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 shafin ya hada.
To kamar wannan shafin naka ne kawai, shafin wannan na Facebook, ko ku wasu tawaga ne na jama'a wanda kuka haɗa wannan shafin kuke kula da wannan shafin, ko kawai da sunanka ne wannan shafin yake?
La falilahi alhamd, yani dukkan abin da lokacin da idan mutane kuka tashi za ku yi abu don ci gaban al'umma, ba mutum ɗaya kawai za ka ɗauki wannan abin ka ce kai ne ka isa ka yi ruwa da tsaki ka sare ka kasa ka sare ka hana ruwa gudu.
Ƙwarai.
To a daidai wannan lokacin akan samu gurbataccen ra'ayi. Duk ra'ayi ne za ka kawo ba za ka same shi 100% ba, saboda ya kamata ka yi amfani da ra'ayin jama'a.
Ƙwarai.
Idan lokacin da kai za ka kwanta barci, a daidai wannan lokacin wani yake tashi.
Ƙwarai.
To kaga wo in ji Bahaushe, wanda ya riga ka bacci ya riga ka tashi.
Ƙwarai kuwa.
To da haka muna amfani da waɗanda suke da wannan ilimin ta hanyar da za a hahado hankulan mutane, mutane ko 10 ko sama da haka. Kai duk wanda ma yake ba da taro ko sisin shi a ciki yana da ruwa da saki da shi ma duk wani abin da ya ga ba daidai ba zai iya fada don a gyara. Don haka ba da yawun mutum da yake yi ba.
Masha Allah. Mumtaz.
Na'am.
Kamar da farkon bayanan naka kun fara bayani akan cewa kamar yaƙi da irin mata masu sanya wani hotuna ko wasu abubuwan da ba kyau. To kamar wani iri ina kuka kai dangane da irin wannan abubuwa, musamman ma yanzu zaka samu ko da ma yanzu Facebook amma mutane sun fara bashi baya sosai, duk an koma WhatsApp yanzu, WhatsApp ake ko da yaushe.
Na'am. Na'am.
Amma duk da haka dai akwai wanda har yanzu suna cikin wannan Facebook, musamman ma za ka samu suna sanya wasu hotunan da bai kamata ba.
Na'am.
Kai balle ma za ka samu matan aure ma za su zamanto suna sanya hotunan su ba tare da sanin mijinsu ba.
Na'am.
Kai bal abin mamaki ba Malam Musa, akwai wani malami da naje yake ba da labari, akwai wani ma mijin ma ya san da matar tana Facebook, bal shi ma ke kwaɗaita ta ta rinka sanya wasu hotuna na tsiraici, wai dan ya rinka nuna ma Abokanan shi, kun ga matata ta fito kaza kaza da sauransu.
Na'am.
Kaga wannan ya zamanto da youth kenan, tunda baya da wani kishi.
Da youth sosai. Na.
Har ma malai ka misali, wai idan ya ce ga matarsa na suka ce, "A mun ga matarka," sai ce, "Eh, ku sa mata like mana."
Eh.
To sa kaga wannan duka abubuwa ne da ya kamata a ce su ma shafin ku suna yaƙi da irin wannan abubuwan dangane da abin da ya yaɗu a wurin ƙasashen mu na Afirka misali.
Falilahi alhamd, muna iya bakin kokarinmu wurin nasiha zuwa ga mata. Akwai wani wuraren ba wurin zuwan mata ba ne, wurin mazaje ne, kuma su mazajen kansu ma ba a ba su igiya su ja yanda suka ga dama ba, domin ko a ina yanzu kasance kanka akwai addini a wurin. Don haka na farko, idan ka gan mace a kan yanan gizo-gizo tana sanya hotuna, kuma sai aka yi sa'a cewa macen aure ce, to a nan an samu miji wanda yake baya da kishi.
Tana ba bai sani ba, ba duk kowane miji, akwai wasu matan kamar da na faɗa mazan ba su sani ba.
Na.
Tana Facebook amma shi bai ma da labari.
To manzan Allah sallallahu alaihi na.
Ko kafin ya aure ta take yi, bayan ta yi aure kuma bata daina, bata rufe wannan shafi, ta ci gaba da amfani da shafin.
To har yanzu ba zai amsa sunan miji ba ko sunan uba ba, domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wai kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
A yayin da ka je ka ɗauko yar wani ko ka zo da shi, ka zo da ita a gidanka, matsayin ka ɗauki nauyinta, zaka kula da addininta da tarbiyyanta, saura ya rage naka, saboda wanda iyaye sun ka yi tun lokacin haifanta, shayar da ita, mata sutura, a kai ta makaranta Arabiya ko ta boko, har zuwa daidai lokacin da an ka ɗauke ta an ka damka ta a hannunka a matsayin mata. Yanzu da wani ya ta fita hannun ubanni da iyayen, ya komo hannunka.
Ƙwarai. Ta koma hannu. Ƙwarai kuwa.
To idan aka ce matanka tana wani abu wanda kai baka san cewa tana yi ba, wannan yana nuna akwai rashin kula da rashin kishi akan matar tashi. Don haka ba kowane namiji ne ya cancanta ma a bashi mata ba, domin sanin cewa matanka tana aikata wani abin da bata cancanta ba a rayuwa, sai a tambaye ka, sai ka ce ai wane ban san da zaman tana yi ba, kuma alhalin kaga cewa tana riƙe da waya, kuma wayan nan Android ne wanda tana WhatsApp, tana call, tana video call, ka dai san wayan da ke hannunta babba ne, za ta iya yin komai. To ya kamata ka bincika wace irin abu take sarrafawa da wannan wayan. Yakan yi intanetin da za ta yi amfani da shi, kai a jihunka wannan kuɗin zai fito.
Ƙwarai.
To kuma kai ka ba da kudinka ka kuma tafi kiyama Allah kuma ya tambaye ka.
Ƙwarai.
Sai a yi rayuwa irin ta Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, da wani tarihi na nuna lokacin da matar shi tana ɗakin shi, amma kuma tana da wani mutum mutuni da take bautata ma, tana masa sallah, wanda shi ɗan ya ƙawata mata cewa ai mahaifinki da muka yi zamani da shi mutum ne mai ibada, to amma tun da ba shi ya kamata ki riki wani abin da zaki masa, shi ma a ce kina masa ibada bayan shi. Sai da ce bata sani ba, sai mutum mutuni haka sai zo ya bata ta ajiye, tana yin wannan abin a ɗakin Annabi Sulaiman, shi bai sani ba. A haka sai da Allah ya jarabci Annabi Sulaiman wanda ya rasa mulkinsa kusan wata 3 don sanadiyan abin da matar shi take yi, wanda zoben da yake sawa, kasan mulki na Annabi Sulaiman kamar yadda muka san tarihin Annabi Musa yana riƙe da wannan sanda, Annabi Sulaiman kuma nashi hatimi ne.
Sanda.
To she shaɗan ya ce mata yanzu ta ɗauko wannan hatimin ta bashi, tunda yayi wannan ya bata tana amfani da shi, tana masa sallah, shi Annabi Sulaiman bai sani ba. Yani wannan ishara ne yana gwada kayi bibiyan matanka ko yarka mace wanda ka san budurwa ce. A nan tana cikin wannan, shi kuma ta ɗauki wannan hatimin ta bashi, sai ya tafi bakin rafi, sai ga aljannai, dabbobi, kowa ya zo, sun zo su karɓi fatawa, dan ya saba musu fatawa shi Annabi Sulaiman. Sai suka tambaye shi, ya annabin Allah, ni ina da mata kuma ina son in tara da matana, amma kuma na same ta tana jini, shin ya yiwu in tara da ita? Sai shaɗan ya amsa kamar ya yiwu. Sai suka gane na wannan ba Annabi Sulaiman ba, domin Annabi Sulaiman ba zai tabba da wannan fatawan ba. Sai suka gudu. Garin waye wanke hannun shi bakin ruwa, sai hatimin ta fita daga hannun shi ta fada cikin ruwa, sai wani kifi ta haɗiye hatimin. To Annabi Sulaimana ba shi da wannan mulki kusan wata 3, sai ga masu bito suna yawo kan ruwa suna kaman kifi, kuma mabiya Annabi Sulaimana ne. Da suka kamo cikin kifayen da suka kama, sai suka ga ɗayan da suka kama ta burge su, Tana ta cika kuma tana da kyau, ta haska cikin kifaye sauran kifin da ke tare wurin. Sai suka ce ba wanda ya cancanta ya ci wannan kifin sai Annabi Suleiman.
Sai Annabi Sulaiman.
To a yayin da ya gan Allah zai nuna masa wannan kuskuren da matan shi take, ya kamata hankalin shi na kai. Lokacin da ya fara ganin wannan abin cewa ga abin da matan shi take bautatawa bayan bayana, ya lalata wannan abin, sai Allah ya kawo wancan isharar aka sinto wannan kifin. Da an ka bashi yana zaune, aka zo masa aka ce ga kyauta an kawo maka, sai doki wannan kyautan kifin ya ba matan shi don ta gyara. Garin ta bare cikin kifin, sai ga wani hatimin shi a kwance cikin wannan kifin. Sai ta ihu ta kira shi, ta ce ga hatiminka a cikin wannan kifi. Maluma suka ce da ya wanke yana saka wannan hatimin a hannun shi, sai ga dabbobi da aljannai da susaye da kowa sun dawo suna masa sujada kamar yadda suka saba. Wannan ishara da na kawo yana son a tuna da mutane a yayin da mace take dakinka kowane lokaci ya kamata hankalinka na kai, don baka da hujja gaban Allah ka ce tana yin abin.
To wasu za su ce ba a ce me yake da suna kar a kula da musu. Wasu matan misali za su iya ce amma mijina ya cika bincike na, in ma hita zan yi zan tambaya ina zan je, sannan waya kullum yana karɓan waya yana abin ga, sai su buga dalili cewa ai Allah ma ya ce wala tajassasu, kai kuma da kanka kullum baka shafa min lafiya. To kamar irin wannan binciken da za a ce su maza su yi misali, shin bincike ne irin na inna lillahi in ji malam Bahaushe, ko dai ya zama to wasat, ya zama to saka tsakiya, ba wai dole zai zama to bincike ne na takurawa ba, kada ya zama to sai ya ta tsakanin su raida ta ga kaman bai raida da ita ba ne, saboda haka ko da yaushe yana karɓar waya yana bincika ko yana kaza yana kaza da sauransu, dan kar a hidda kamar rashin raida ya shiga sakankanin su, kana kamar wannan ba zai kai rashin raida ba.
La falilahi alhamdu, in ka duba shari'a ta addinin musulunci ya ba miji dama wanda tunda kai ne ka'id cikin gida, kai ne jagora, idan abu ta yi kyau kai za a yaba, idan abu ta lalace kai za a yaba, da tarbiyyan mata da na yaya na hannunka. To don haka da aka ce da suke amfani da wannan aya la tajassasu din da suke magana, ba a ce kai tajassus wurin kowace lokaci sai ka biye in ta bi nan ka bi in ka bi nan, a'a. Tajassusin da ake magana wannan na maganan gulma ne da binciken rayuwar mutane, amma wacce aka dora maka nauyinta a rijalu qawwamuna ala nisa'i, an dora maka wannan nauyin a gida.
Alan nisa
To don haka a gida duk wani shige da fice da matanka za ta yi ya kamata a ce kana kula da shi.
ya zama to kana kula da shi.
Domin kaga lamarin waya yanzu sauƙi ne mutum ya shiga aljanna, sauƙi ne mutum ya shiga wuta akan waya.
Ƙwarai, ƙwarai,
Ya tattari komar, kamar yanzu da muke maganan WhatsApp. WhatsApp ba ta da muhimmanci kamar Facebook. Yanzu in muna program za ka samu mutane ko a ina suke za su iya halarta don su kalla, su saulara kuma su yi amfana da shi. Amma a WhatsApp kaga sai an record, an fara aikawa da mutane ta hanyar risala, sako, tukuna wani ya samu.
an aika, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai,
To kuma in kana son abin da zai yi jama'a mutane kai tsaye kamar sama da 1000, Facebook ke yin wannan. To amma da mace za ta tafi ko ta saba zuwa, idan maluman da suke zuwa, maluman Africa TV, Allah ya saka musu da alkhairi, idan sun zo suna ba da fatawa, suna ba da amfani, mace ta sani kamar yadda muka sani zuwan ire-iren irin wayannan gidajen TV sun taimaka da Afirka. Ai su ma wayannan network na'ura ne.
ƙwarai,
Yanzu ba TV ba muke kai, amma kuma wayansu a waya za su kama.
ƙwarai, ƙwarai,
To kaga amfanin waya yana yiwa baka gida, kana waje, amma kana nishadantarwa kowane lokaci kana son ka kalla Africa TV saboda me shirye-shiryenta na burge ka. A wayan da ke hannunka kawai sai ka kama kana tafiya, ko a cikin gona kake ko a ina kake.
ƙwarai. Ko ina kake, ƙwarai,
To wannan zai gwada maka ashe waya ta fi muhimmanci akan TV, don TV ma baka iya tafiya da ita.
ƙwarai,
To don haka kowace irin gurbatacciyar abu tana kan waya ne hannun 'ya'yanmu da kuma matattakinmu.
ƙwarai,
To dole ne a ce hankulanmu ya durkufa a kai, domin ka gano idan ka ga matanka tana zaune tana a'a wani malami ne take saulara don ta karu. Domin matanka ya kamata ce ta iya har addu'an da in za ka fita gida ta maka, ta dan maka nasiha da idan ka je kasance halal tana buƙata, amma haram komin yawanta ba ta buƙata.
ƙwarai, ƙwarai,
To idan mace bata koya wannan ba, yana yiwa shi mijin ba ma abocin karatu ba ne. To sai matan ta samu nasaba Da ma'abota karatu wurin saulara na wayan da ke hannunta don ta amfana. Amma idan ka kula, wani wayan yana hannun mutane amma suna sallah kuma Allah baya karɓa, domin asirai mutane ne a ciki, saraicin mutane ne a ciki, kuma haka an yi downloading Kur'ani a ciki, an gwamasa kenan.
Subhanallah. Ƙwarai. Wallahi. Ƙwarai. An gwamatsa komai da komai kenan. Gaskiya.
To a haka sai ka ga mutum ya ta ibada, ya ta ibada, ya ta ibada, kuma Allah bai karɓa ibadan ba, bai karɓa addu'an ba. To inda lamarin take da ban tsoro kenan. Amma waya kan ta kawo amfani kusan 60 cikin dare.
Kamar shi dai a taƙaice za a ce ita waya, kamar yadda Balarabe kake sala'un zu haddai, kamar yuƙa ce wanda ke da wurin daɗa biyu, sama na yanka, ƙasa na yanka.
Na'am. Na'am. Kasa na yanka.
Saboda haka ya kamata ya zamanto amfani da za mu yi da waya, mu zamanto mu yi amfani shi abubuwan za su amfanar da mu.
Ƙwarai.
Kuma kamar da ka faɗa, ya kamata mu kula dangane da 'ya'yanmu da sauransu, dangane da abubuwan da suke amfani da shi a cikin waya.
Na'am.
Tunda bana manta ko wani malami ya taɓa tunatar cewa da mutum shi kaɗai ne ke tarbiyyantar da ɗiyan shi.
Na'am.
Yace amma yanzu duk duniya ne ke tarbiyyantar da 'ya'yanka, saboda yaronka zai iya shiga duk inda ya ga dama, ya ɗau wani irin gurɓataccen tunani ko wani irin wasu abubuwa da bai kamata ba ta waya duk zai iya ɗauka.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma da kai kaɗai ne kake tarbiyyantar da ɗanka, in ka ce ya dama ya dama, ya hagu ya hagu. Saboda haka yanzu kuma duk duniya ce, in dai ka ba ɗan naka waya, kamar duk duniya ne suka zamanto suna kama ma tarbiyya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala dai ya shirya mana 'ya'yanmu da kuma sauran 'yan uwa ga musulmai baki daidai, kuma ya kare mu dangane da abubuwan da suka shafi abubuwan
Amin. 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 Don malam, karin bayani kamin mu rufe, in ka kalli ko ta'addanci yanzu, a ina ake haɗuwa a yada ta? A waya.
duk a wannan kafofin waya ne.
Yanzu kai tsaye mutane za su yi gungu, kana da lamban waya na, ina da taka, haka a haɗa na juna a yi group WhatsApp.
Ƙwarai.
A ina za a je a kai a yi ta'addanci, wace jiha za a tafi, duk wani shirye-shirye da za a yi, makamai a ina aka ajiye, ba a fitowa waje bare ka gani ga me ake yi, kai tsaye kawai za ku ga ana yi.
Ƙwarai.
A ina aka yi wannan communication? A waya.
Allah duk ta waya ce gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dai ya kare mu dangane da abubuwan da suka shafi sharrin waya, kuma dangane da wannan tunatarwa da ka yi da faɗakarwa, Allah dai ya saka muku da alkhairi.
Amin. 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 Amin.
Kuma mun gode ƙwarai da wanga takaitaccen ziyara da kuka kawo mana.
Amin. Insha Allah.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Ni ma na gode ƙwarai.
Tunda insha Allah bayan mun je wurin hutu rabin lokaci, akwai wani bako ko shi ma da ya ziyarce mu, shi ma muna so mu zauna da shi mu tattauna da shi dangane da abubuwan da suka shafi zamantakewa da sauransu.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Mun gode muku ƙwarai Malam Musa dangane da wannan kira da kuka karɓa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Ma mun gode ƙwarai da Africa TV 3 da ta ba mu wannan dama. In Allah ya so ya yarda, za mu kasance da Africa TV 3 ta ɓangaren yanan gizo-gizo, mu ma za mu ta yadawa saboda mu nuna da jama'a ba lalle kan talabishin kadai za a kama Africa TV 3 ba, akan wayan kama sai ka kama.
Ƙwarai. Mun gode ƙwarai Malam Musa, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alkhairi. Wa ila liqa'in akhir insha Allah.
Ayan uwa, amin amin amin. Ayan uwa masu kallon mu, a nan za mu dakata mu je hutu rabin lokaci.
Insha Allah.
Idan mun dawo kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye da muke kawo muku tare da wani sabon bakon da ya ziyarce mu insha Allah. Anan za mu dakata sai bayan hutun rabin lokaci insha Allah.